Suka shirya tare da gayyato manya-manyan malamanmu, suka sanya mu a matsayinmu na almajirai don koya mana aikin. Idan layi na ja, kowa zai samu mai. Wata rana babu wannan, wata rana wannan zai zo. Ina miƙa godiya ta musamman ga wannan gidauniya da suka shirya wannan taro. Allah ya saka musu da alheri. Kuma duniyar Musulunci tana da buƙatar irin wannan haɗuwar. Babu shakka, kafin a kira ni, an fara kiran abokina Malam Umar Shehu Zaria. Ya rage mana aiki don ya faɗi yadda za a tsaya da ƙafafun mu matasa. Kuma aka kira Professor Ahmad Adamu ya biyo baya. Kasan shi professor, ko da na makeup ne, to professor ne. A ce kawai wannan ya yi professor ne a shafa hoda, wallahi professor ne. Da kun bar shi zai cinye lokacin haddare saboda yawan karatu da yawan rubutu. Abubuwan nan suna da kyawu ƙwarai da gaske. Kalmomin da zan faɗa ba su da yawa saboda ana son in yi bayani takaitacce dangane da abin da ya shafi riƙon amana, tsayuwa da ƙafafu ga matasa, sa'annan a gina al'umma ta zanto mutanen kirki. Saboda ga babban malaminmu kuma ɗaya daga cikin manyan shehunanmu yana tare da mu, babban limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, Professor Ibrahim Ahmad Makari, yana tare da mu a wurin nan. Yana kuma da kyau ƙwarai da gaske mu gane ni'imar da Allah ya mana ta kunnuwa guda biyu, saboda saurare ya fi magana muhimmanci. Ni ko ban ce komai ba, a bayanin da Malam Umar Shehu Zari ya yi da Professor Ahmad Adamu suka yi, wallahi na ƙaru da ilimin da zan iya karantar da almajirai na a matsayina na almajiri don su amfana. Kuma idan ina da rabo a wajen Allah, na ɗauki darasu a ciki wanda zan gyara rayuwata. Domin akwai abubuwa guda uku waɗanda ba a alfahari da su, ba a takama da su, ba a tunƙaho da su. Duk wanda ya tunƙaho da su a cikin waɗannan, to ba a sanya shi a cikin layin mutane. Mai girma professor, baka taɓa jin wani yana tunƙaho da rashin mutunci ba. Za ka ji ya ce ni mutumin Bauchi ne ko ni mutumin Zaria ne. Ka bincika ka ji, duk gidanmu, dangin uwa da dangin uba, ba ma jin kunya kowa. Mu gidanmu rashin kunya ga datta muka yi. Idan mutum ya faɗi wannan, to an cire shi daga cikin layin mutanen da ake tattaunawa da su don amfana a rayuwa. Abu na biyu, ba ka taɓa jin wani mutum ya sanya kanshi cikin mutanen da ke tunƙaho da jahilci ba. Ya ce ni gidanmu dangin uwa da dangin uba ba wanda ya iya rubutu, ba wanda ya iya karatu, ba wanda ya nazari, ba wanda ya yi makarantar allo, saboda tsaba jahilci. Ka san dai ban taɓa ganin abin da mai shi wanda baya so irin jahilci ba. Abu na uku da ba a tunƙaho da shi a cikin abubuwan nan shine talauci. Allah ka raba mu talauci. Kullun talauci ƙoƙari yake ma mutunci juyin mulki. Ba a taɓa samun wani abu mai ƙarfi wanda ke cin zarafin ɗan adam yake rusa al'umma irin talauci ba. Da daga cikin gudunmawar wannan taro a nuna mutane ya zaka dogara da kanka, don talauci masifa ne. Wani mai waƙa ƙasa Hausa ya ce idan talauci ya kai talauci, yakan zamo sarauta. Wallahi wani in ya tashi bai da kokobo a Abuja yau, ya haɗu da shugaban ƙasa ko minista ko gwamna, in talaucin ya taɓa, dama ya gama kirarinsa, yana cewa da zai ga ƙahon tashin kiyama zai busa. Ka san duk wanda ka ji ya ce zai busa ƙahon tashin kiyama, to masifar da ya gani ta ɓaci. Malam Munir, kai ma shaida ne, ka san mutumin da zai ce ya tafi lahira da kanshi, ka gani duk wanda ka gani ya tafi lahira kai shi aka. To amma abin da ban tsoro, ka ji dai mutum ya ce mu saboda talauci duk zuri'a mu ba wanda ya taba zuwa umara, ba mai takalmi mai kyau, balantana keke. Allah karɓa mu talauci. To matasa da kuke zaune a nan, ku ba da hankali wajen saurare. Yau idan ni aka kira in zo in yi wannan taron, kamar da lakcan nan ya ambata, in ka mai da hankali, kai ma gobe kai za a kira, ko ma kai za ka shirya taron. Kafin duk mu zama labari, Allah ka samu zama kyakkyawan labari. Muna farin ciki da zuwan uwar taro ga baki ɗaya, matan mai girma gwamna jiha Yobe. Allah ya saka muku da alheri. Kuma duk wanda ya zo taron nan, na kusa da nesa, Allah mai da shi gida lafiya. Kalmomin da za a ambata akan amana, Allah ya yi umarni a cikin littafi mai girma, shine Alƙur'ani.
Ayoyi sun kai guda 700 a cikin aya 6666 da ke cikin Alkur'ani. Ayoyi sun kai guda 700 da Allah ke ishara akan mahimmancin amana. Amma da Allah ya ce mana, "Inna Allaha ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha." Lalle ne Ubangiji Allah kenan yana umarta ku da ku ba da amana gata ga mai ita. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala commands you that you restore deposit to their owners. You should give the amana to their owner. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, kai musu hukunci da adalci. If you judge between mankind, you should judge justly. In kana da mata, kai musu adalci. In kana da 'ya'ya, kai musu adalci. In kai shugaba ne, kai adalci. In kai mai anguwa ne, kai adalci. In kai limami ne, kai adalci. Kar ka zo ka gwada mutane hadda a masallaci. Wallahi professor, na shiga wani masallaci da nan da ƙyar na idar da sallah. Ina sallar nan ina ta roƙon Allah kada ya gusan min da ladan da na zo nema a wajen Allah, saboda sababbin ustazai ne. A lokacin ya fara hadda, da ya fada da mu can tsakiyar Qur'ani, ya ɗauke shafi biyu, ina ji ina tsayuwa, na gyara tsayuwar nan. Ya ɗauko wani shafi na uku, sai na gane bai da fiƙihu. Ka san duk malamin da zai jagoranci kun bai da fiƙihu akwai matsala. To rashin adalci ne idan mutum bai san amana ba sai ya hore jama'a da tsofaffi ba a masallacin. Ni ma fa ka duba, yaro da ni kwanan nan fa aka haifan ban da daɗewa, amma na gaji da tsayuwa. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, inna Allaha kana sami'an basira. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala gives you very good advice. Allah is all hearing and ever seeing. Jin da Allah yake ba irin jin da muke ba ne, ganin da Allah ke ba irin ganin mu ba ne, ba irin ganin halitta ba ne. Yanzu duk wanda ke cikin ɗakin taron nan, ba wanda ya san abin da ake a waje. Allah ke da sanin wannan abu, sai dai an zo an ba mu labari. Baka san abin da ke faruwa yanzu a gidanka ba. In ka rufe waya kamar watakila sai ka buɗe za ka ga wani sako ko a ce maka wani ya rasu. To ƴan uwa, mu kalli wannan amanar. Rashin amana a tsakankaninmu ya rusa al'umma. Babu wata al'umma da za ta zanto ba ta riƙon amana a zauna lafiya. A kasuwa amana ta yi wahala. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko mafi alherin masu alheri, ya karantar da mu akan amana. Mutum zai ɗauko yaro a shago yan shekara 15 yana mai wahala. Ka san mu a nan ƙasar, musamman zaman mu na arewa, ba inda ake mutunta juna a san muturi to irin masallaci. To a masallaci ma sai ka samu wannan maganar da profesa ya faɗa ta ƙiƙi juna, da za Allah zai cire mana wannan cutar ta ƙiƙi juna. Mu ɗauki shekara 27 baya, kafin zaɓen Obasanjo 1999, wallahi zaman da muke a Najeriya ba irin zaman da muke a yanzu ba ne. Muna daraja waɗanda ba addininmu ɗaya ba, muna daraja duk muna cikin da'ira guda. Kaga wanda kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa su, Ƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci ko da a matsalar tsarki, balantana alwala, balantana sallama. Amma ƙiƙi juna, kuna haɗa sahu, kana jin haushin mutum kuma bai maka laifin komai ba. To sai ga duk wanda zaka ɗauko mai amana, saboda wannan ƙiƙi juna da wannan cutar take damun mu, amana ba ta samuwa. Yaro ya shekara 15 yana masa aiki a shago, sai ya shirya ma yaron sharri, wani ya ƙulla mai sharri, ya ce ya cuce, sai ya kore dan kada ya mai freedom. Ina amana take? Kuma da zaka same shi yana fira, professor, wallahi zaka same shi yana zagin shugabanni. Shi wannan mutum, ai shugabanninmu barayi ne, malamai sun lalace. Ka san ni ba taɓa ganin ƙasar da suke jin haushi malaman addinin su irin mutanenmu na Hausawa ba. Ni a Lagos ne tafsiri shekarun nan. Duk da yake ko muna so ko ba ma so, ba za mu haɗa kanmu da Yarbawa a ɓangaren ilimi ba. Kafin mu farka, Yarbawa sun yi nisa a tafiya harkar ilimi. Amma wallahi Yarbawa, ka je ka samu ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa, a ce Alfa ya ba da umarni, permanent secretary zuwa mai gadin primary school, ba wanda isa ya ƙetara saboda mutunta malamansu. Amma nan kana sanja wannan rigar, yanzu jibi wani abokin nawa, idan ya ɗauki wanka ana gittawa, wallahi wani bai da zai ga lamba, da zai ga inda ana raban ajali, sai ya duba lambar ka, ya gaya maka lambar ka dan ka kun ba ka yi mai komai ba. Wani yaron zai kwashe dukiyar mai gida, babu zai kwashe dukiyar mai gidan shi ya lalata mai ita. Kawai sai rana ɗaya ka ji ya ce maka, "Ni na bar shagon ka." Yaron da kanshi zai tone ka faɗa saboda babu amana. Saboda rashin amana ma wani dukiyar gado za a bashi ya ci. Ran da Alƙur'ani za ku zaɓe shi gwamna.
Sai ya ga to in ya dawo gida ta gyara ɗaki. Rannan da ya dawo, sai ɗan ya zo ya ga yaron ya yi kuka, ya zo ya rungume shi, da zuwa baba. Uban yana tsaye, matar tana zaune, amarya kenan wacce take riƙe da wannan mara da uwar shi ta rasu. Sai uban ya tambaye yaron ya ce, "Abba." Ya ce, "Na'am baba." Ya ce, "Da mahaifiyarka ta rasu da wannan amaryar take riƙe ka, mamanka ta yanzu, wacce ce tafi kirki?" Sai ya ce, "Mama," ya ce, "mama na da ta rasu marigayiya," ya ce, "tana yin ƙarya, amma wannan ba ta yin ƙarya." Yana tsaye sai ya zauna, ya ce, "To yi min bayani." Ya ce, "Lokacin mama na bata mutu ba," in ji yaro ƙarami fa, "idan na ɓata rigata da ƙasa, na yi wasa da ƙasa, ta yi min wanka, in ta yi min wanka za ta ce in na ɓata rigata za ta doke ni." Ya ce, "Ko na ɓata riga, mama na ba ta duka na. Sai mama na ce in na ɓata rigata ba za ta ban abinci ba, kuma in na ɓata riga sai ta bani abinci. Sai mama na ce min idan ne ɓata riga ba za ta yi min wanka ba, kuma mama na da ta mutu sai ta yi min wankan, sai ta ce kada in kuma." Ya ce, "Amma wannan amarya in ta ce in na ɓata riga, kana tafiya sai ta kama ni ta yi min duka in baka nan. Kuma tun da ka tafi har yanzu ba ta yi min wanka ba, yau kwana 4 ba ta yi min wanka ba. Tana ƙoƙarin ɗorawan ruwan ne, tana tunanin zai dawo, bari ta yi mai wankan kafin uban ya dawo." Kaga rashin amana fa. Abin da ake zargin matanmu da shi guda ɗaya da nake jin haushi a arewa shine ana zargin matanmu da ba sa iya riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. To kaga rashin amana ce. Amma ga wata kissa da malaman duniya suna jinta mai ban sha'awa, mai kama hankali. Wani Balarabe da ya kiwon raƙumi, duk duniya bai da komai sai wannan raƙumin. Sun saba, ba wani rai da Allah ya halitta wanda baya son kyautatawa. In dai rai ne yana son kyautatawa, zai mutunta ka. To ya ɗauki raƙumin nan, raƙumin ya girma, sun saba da raƙumin nan. Ya tafi da raƙumin nan kasuwa, ya je don ya sai da raƙuminsa. Da ya je sai da raƙumin, masu sayan raƙumi suka sayi raƙumi, aka ba shi kuɗi, ya sa ya sallama da su. Mutum huɗu za su ja raƙumi su shiga da shi mayanka. Raƙumin ya tirje. Dan Allah ya ma raƙumi wani ƙarfi, idan ya fusata yana iya ɗaga abin da ya kai 300 to 400 kg daga bakinsa, daga ƙasa ya ɗaga shi sama da wuyansa. Suka ji duniya, wani dattijo ya ce, "Ya kuke faɗa? Idan raƙumin ne ya kama ɗaya daga cikin ku zai muku illa." Suka ce, "Baba, mun sai wannan raƙumin ne da niyyar shi wannan raƙumin da muka siya, ga kuɗin mun bayar, mu sayan mu yanka, muna amfani da naman ne don mu samu riba, amma ya tirje mana." Sai ya ce, "Ina wanda kuka sayi raƙumin waje?" Sai suka ce, "Ga can zai fita da kasuwa." Ya ce, "Ku kira mai raƙumin." Sai mai raƙumin ya dawo. Lokacin da mai raƙumin ya dawo, sai suka roƙe shi, "Ka shiga mana da raƙumin nan wajen mayanka." Yana kama akalan raƙumin, sai raƙumin ya bi shi hau inda ake yanka raƙuma. Mai raƙumin da ya kalli raƙumin nan ya biyo shi, sai ya fashe da kuka. Yau ya zo. To sai ka ɗauka irin zaman da ake ne na Annabi Musa da Fir'auna. In ka kira shi a ba zai ɗauka ba. Kuma a lokacin zai ce maka yana da uzuri, amma a lokacin da yake nema ba shi da uzuri. Rashin amana ke damu. Ai akwai mai mutuncin da yake da mutuncin da ya kamata ka gane. Duk wanda kuka yi alƙawari ne shi ka ya manta alƙawarin kuɗi, to ba shi za a ba kuɗin ba, shi ne zai ba da kuɗi, shi sa ya ce ya manta. ‘Yan uwa, daga ƙarshe ina jan hankali na da namu akan waɗannan lakcoci da malaman nan suka gabatar mana. Rayuwar nan ta yi nisa. Wannan kiran da zan yi a wajen wannan bayanin nawa ne, muna cikin wani hali na damuwa a arewacin Najeriya. Duk duniya iya ɗan bincike na, ban san wanda suke wata mummunan mu'amala a irin arewacin Najeriya ba. Dan abin da ake a arewa jihohi 19 nan ba a yin shi a wajen Yarbawa, ba a yin shi a kudu.
Yaro ƙarami ya fito ya zagi babba mai daraja, mai mutunci. Malamin addini ya ɗauki ɗan uwansa ya kai shi wutar jahannama, sai ka ce wutar ta ubansa ce, wanda shi bai tsira ba. Malam Umar Shehu, ka sani da yawan mutane da ke musu kallon banza, wasu mutane sun fi mutum kusa da Allah. To innal kalama idza adalla amalla, fa idza amalla akalla, fa idza akalla a'alla, fa idza a'alla adalla, wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Hakan dole Balarabe ya faɗa mana. Tunda ka ga mu ko da kina zamanin mutanen Makka kuma ai Larabawa ne kuma na amma na rake. To ina ma kowa fatan alheri. Waɗanda suka shirya wannan taro, Ubangiji Allah ya raya gidajen ku. Wanda suka zo taron nan daga nesa da kusa, duk wanda ya taso Allah ya mai da shi gida lafiya. Abinda na faɗa muku daidai, taimako ne daga Allah. Kuskuren da na yi kuma Allah ya bani ikon gyara kafin mu haɗu. Amma ina roƙon mu dan girman Allah mu tarbiyyantar da zukatan mu san junan mu musulmi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, masifar da za ta biyo baya a shekara 30 nan gaba a irin.